أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا أيها المسلمين. Muna miƙa godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan wanda shi ne farkon da bata da fari kuma shi ne ƙarshen da bata da iyaka. Wannan cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya nufi haɗuwanmu domin gabatar da wannan zama da zami guda uku dangane da juyayin uwar gidan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wato Ummul Muminina Nana Khadijatul Kubra salamullah alaiha. A kafin cewa komai kuma kafin aikata komai, muna miƙa saƙon jaje da ta'aziyya ga manzon tsira Annabi Rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam dangane da wannan babban al'amari da ya faru gare mu, ko in ce ga wannan al'ummar gaba ɗaya, a cikin irin wannan wata a shekara ta 10 bayan wahayi a garin Makkatul Mukarrama. A wanda ya san tarihin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya san cewa tarihin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ba zai cika ba sai ya haɗo da magana akan matar shi ta farko, a matarsa wacce Allah ta'ala ya arzuta shi da ita kuma ta taimake shi, ta ba shi agaji, suka zanna da ita lami lafiya. Wannan saboda kiyayewarta da tsoron Allahnta da matsayinta a gun Allah. Allah ta'ala ya yi mata wata kyauta da bai yi wa dukkan matan da ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya aura ba, shine Allah ta'ala ya arzuta ta da haifar zuriyar manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Magana akan wafatin Ummul Mu'minina Nana Khadijatul Kubra magana ce mai zafi sannan mai kona zukata. Wannan maganar ba za ta yiwu mutum ya fahimci wace ce Ummul Mu'minina Nana Khadijatul Kubra ba sai an yi magana dangane da waye shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Da farko dai, ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam sananne ne a gun dukkan musulmi cewa an haife shi a garin Makka shekarar giwaye. An haife shi ranar Alkamis 17 ga watan Rabiul Awwal, bayan hallaka Abarhata da kwana 40, kamar yadda ya zo a ruwayan a'immatu Ahlul Baiti alaihimussalam. Ya zo a ruwayan Ahlus Sunna cewa 12 ne ga watan Rabiul Awwal aka haife shi ranar Litinin. Bayan haifarsa, ma'aiki ya zanna a hannun mahaifiyar shi 'yan kwanaki. Daga nan ya je zama a gurin wacce ta shayar da shi, Sayyidatuna Halimatu Sadiya, tsawon shekaru 2. Ya dawo hannun mahaifiyarsa ƙarin shekaru 2. Yana ɗan shekara 4 Allah ta'ala ya karɓi ran mahaifiyarsa bayan ziyarar da suka je Madina, suna kan hanyarsu ta dawowa a wani wuri da ake cewa Abawayi. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya koma ƙarƙashin kulawar kakansa Sayyidina Abdul Muttalib. Sayyidina Abdul Muttalib Shine wanda ya ɗau nauyin kula da ma'aiki tun daga shekaru 4 har ma'aikin Allah ya ƙara wasu shekaru 4 yana hannun shi. Ma'aiki yana ɗan shekara 8 cif a wannan duniya. Allah ta'ala ya ɗauki rayuwar kakansa Sayyidina Abdulmuttalib, ya kuma danka amanarsa a hannun babban shi Sayyidina Abi Talib alaihi salam. Sayyidina Abi Talib alaihi salam shine wanda ya ɗauki nauyin kula da ma'aiki tun daga shekaru 8 har zuwa lokacin da ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya zama saurayi, yana ɗan shekara 25. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya sami umarni daga babbansa cewa lokaci ya yi da ya kamata a nemi abin yi kuma a yi aure. Faɗar wannan magana ke da wuya, Ummul Muminina na Khadijatul Kubra mace ce da Allah ta'ala ya sanya ma hannunta albarka, kuma Ubangiji ya albarkaci ɗabi'u da halayenta, ta yanda ta zama kamar uwa ga al'ummar Makka. Ita ce baya goya marayu, raunana da masu ƙaramin ƙarfi da marayu, ita ce gatansu, ita ce take ɗaukar ɗawainiyarsu. Baiwar Allah ce da Allah ta'ala ya arzuta ta da dukiya. Nana Khadijatul Kubra, suna mahaifinta Kuwailid, ta fito ne a gidan tsarki, daraja, ɗaukaka da mutunci. Akwai saɓani ne faɗin gaske tsakanin al'ummar musulmi da suka rabu ɓangarori biyu: ɓangaren Shi'a mabiya a immatu Ahlul Baiti da ɓangaren Ahlus Sunna wal Jama'a, akan shin Ummul Muminina na Khadijatul Kubra kafin ta auri ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ta taɓa auren wani ne ko bata taɓa ba. Abinda mabiya Ahlul Baiti alaihi salam suka tafi akan shi mafi yawan su shine Ummul Muminina na Khadijatul Kubra bata taɓa auren kowa ba, tare da cewa 'yan uwan mu Ahlus Sunna wal Jama'a sun tafi akan cewa ta yi aure kafin ma'aiki, har ma ta auri mazaje guda biyu. Abin tambaya a nan, tunda mu Shi'a ne, to kamar an tambaye mu, me ya hana Ummul Mu'minin na Khadijatul Kubra yin aure da wuri har ta jira shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alhali ta ɗan girme shi da wasu shekaru? Amsar shine ta kasance ma'abuciyar san malumma da ma'abota addini, saboda haka tana ɗaukar ɗawainiyar malaman Ahlul Kitabi idan sun zo su suna sauka a gurinta, ta musu goma ta arziki. Wata rana, kamar yadda ya zo a ruwaya, sai wasu daga cikin wannan malamai na Ahlul Kitabi suke ba ta labari cewa lokaci ya kusa da annabin ƙarshen zamani zai bayyana, mai siffa kaza da hali kaza da ɗabi'a iri kaza. Saboda haka da za ta daure ta kula da ta dace da kasancewa matar wannan annabi, da ta samu mafificin alkhairai. Wannan yasa ta ƙi amincewa ta auri kowa daga cikin mutanen da suke nuna suna son aurarta. Duk wani mutum mawadaci ko wanda yake ganin yana da fiska a garin Makka ya nuna sha'awan auren Ummul Muminina na Khadijatul Kubra, amma bata amince masa ba. Wace shekara suka haɗu da manzon Allah? Menene dalilin haɗuwarsu? Ya zo a ruwaya cewa wata rana ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya zo giftawa, ita kuma tana zanne da wani daga cikin maluman Kiristoci, ko a ce Nisara. Sai ya ce mata, "Kin san wancan wanda ya gifta?" Sai ta ce a je a duba mata a gano mata waye. Da aka duba, sai aka zo aka ce mata ai Muhammadu Amin ne. Sai ya ce mata shine annabin ƙarshen zamani. Sai ta ce dama shine wanda nake jira, nake sauraron bayyanar lokacinsa domin na kasance mai taimakonsa, kuma in ya amince na aure shi, na kasance masa mata, sannan na zamo uwar 'ya'yansa.
A zama na gaba za mu ji yadda aka yi har aka kai ga aure da irin zaman da aka yi har lokacin da Allah Ta'ala ya karɓi ƙaddar shahadata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mazlumin.
اللهم
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.